Unity.
Jihar Plateau, musamman ma ɓangaren da suka jibanci ɓangaren Jos ta arewacin Arewa, wanda kuma a yau mun samu halartar zuwan babban bakon namu, Honorable Dr. Adamu Aliyu. Ɗan takara ne a kujerar majalisar dokokin arewacin Jos ta Arewa a majalisar dokokin jihar Plateau. Masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, ana kallon mu a Badar TV na Unity TV, sannan kuma muna nan a kan kafar sada zumunta mu ta Facebook Live, ana kallon mu a duk duniya. Haka zalika kuwa muna tare da masu aikace-aikacen mu sa da sa ta ƙoƙarin gabatar da abin da ya kamata, kuma muna godiya. Sannan akwai waɗanda suke zaune a wannan yanki na mazaɓar Jos ta arewacin Arewa, suna tare da mu a wannan ɗakin shirye-shirye. Muna yi muku maraba da shigowa manyan baƙinmu. Ga kuma 'yan jaridu da masu ruwa da tsaki a jihar Filatan duk muna tare da su. Saboda haka masu sauraron mu, za mu shiga cikin shirin, amma kafin nan suna na Nazifi Abdullahi, akan ce Makogaro. Zan fara da ba da ɗan takaitaccen tarihi na ɗan takarar da za mu tattauna da shi a yau, Dr. Adamu Aliyu. Wato an haifi Dr. Adamu Aliyu a Amingo Junction da ke unguwar Alkazaure a nan birnin Jos, inda ya karatun firamare a Nuruddin Primary School da ke Laranto a shekarar 1986 zuwa 1992. Daga nan ya wuce Government Science Secondary School Toro daga 1993 zuwa 1998. Sannan ya shiga jami'ar Jos inda ya digirinsa na farko a fannin ilimin sanin halayyar ɗan adam. Sannan ya yi digiri na biyu wato masters a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria daga shekarar 2010 zuwa 2011. Adamu Aliyu ya sake wani digiri na biyu a fannin Conflict Management and Peace Studies daga jami'ar Jos. Sai kuma digiri na uku wato PhD a fannin sanin halayyar ɗan adam daga 2013 zuwa 2017 a jami'ar Ibadan. Bugu da ƙari, yanzu haka ɗalibin aji huɗu ne a tsangayar koyar da aikin lauya a jami'ar Jos. A yanzu haka shi memba ne a ƙungiyoyin ƙwararru na ɓangarorin da ya karanta. Ya fara takara ne a shekarar 2022 inda ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya domin wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa, yayin da kuma zaɓen na cike gurbi ya gudana a shekarar 2022, daga watan Fabrairu na 2022 sai kuma watan Maris ɗin shekarar 2022, inda ya nemi matsayin shugaban matasan jam'iyyar APC a shiyar tsakiyar Najeriya, a shiyar arewacin Najeriya. Sai kuma yanzu da yake neman takarar kujerar ɗan majalisar dokoki a mazaɓar arewacin Jos ta Arewa da Basa. Wannan shine takaitaccen tarihin bakon namu Dr. Adamu Aliyu, wanda kuma za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci. Dakta, muna yi maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum.
Dakta, mutane da dama suna tunanin cewa har yanzu ba su san menene aikin ɗan majalisar dokoki ba. Shin ko dakta zai iya ɗan ba da wani bayani a taƙaice na menene aikin ɗan majalisar dokoki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko zan fara godiya Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da ya ba mu aron lokaci muka tsinci kanmu a wannan yammaci don tattaunawa da wannan gidan rediyo mai albarka da yake gudanar da shiryoyi, musamman shirye-shirye wanda ya fuskanci al'ummarmu. Kamar yadda ka yi tambaya, aikin ɗan majalisa aiki ne na wakilci. Shi ɗan majalisa kamar ɗan aika ne na mutane. Ɗan aika in the sense that kai mutane za su zaɓe ka, ka zama wakilinsu, ka zo ka ji kukan mutane, ka kai, ka bi, ka tabbatar an yi. Wannan shine asalin aikin ɗan majalisa.
To, kana jam'iyyar APC, kuma wanda ke kan wannan kujera ɗan jam'iyyar APC ne. Mutane da dama suna ganin ya kwashe kimanin shekaru 16 a wannan kujera, wanda kuma ana ganin kamar ba a samu wakilci da ya dace a wannan ɓangaren ba. Shin kana ganin akwai wani abu da za ka ɗora, ko kuma kana ganin tafiyar ta yi daidai, ko kuma kana ganin akwai wani abu da ya kamata a gyara?
To alhamdulillah, ka san shi wakilci ya danganta da yadda kowa ya kalle sa. Wasu a wurinsu za su ga bai yi daidai ba, wasu kuma suna a wurinsu za su ga ya yi daidai. To duk inda ka zama wakilin jama'a, za ka yi ma wasu daidai, za ka yi ma wasu ba daidai ba. Iya ƙoƙarinsa ya yi, Yadda ya kamata. Saboda idan ka duba shekarun da ya ɗiba a majalisar nan, idan baya yin wakilcin daidai, bana ji mutane za su ta tura shi. So ni a wurina wasu guraren ya yi daidai, wasu wuraren kuma ba za a rasa kurakurai ba. To don haka ba ka iya judging mutum 100%. Dan Allah ne kaɗai ya ce annabin shi shine kaɗai cikakken mutum wanda baya kuskure. Amma duk wani ɗan adam mai rai mai kuskure ne. Don haka shi ɗan majalisar mu ba za ka ce duk abin da ya yi duka daidai ba ne. A'a, amma in kai weighing da abubuwan da ya yi da kuma abubuwan da ya kamata ɗan majalisa ya yi, ina ganin ya samu percentage ɗin da ya kamata mutane su yaba masa. Kuma in Allah ya ba mu dama shine za mu duba ayyukan da mutane suka fi buƙata wanda ya kamata a matsayinka na ɗan majalisa ka kai kukansu. Dan kai ba mai yi ba ne, mai kai kuka ne. To don haka ka san matsalar da ake samu shine da yawa muna ganin ɗan majalisa a mutum mai yin ayyuka, zai yi kwalbati, zai yi wane ne. Ɗan majalisa yana da constituency project wanda in ya saka. To amma idan ka dubi gwamnatinmu ta jihar Plateau daga 2019 to date, abin da aka yin constituency project ɗin, in ka duba nawa ne aka ba 'yan majalisa na constituency project ɗin, me kuma aka yi da su? So idan ka duba da wannan kai scoring, za ka samu ɗan majalisar mu na kai yanzu ya yi ƙoƙari a wannan fanni. Don haka mu muna so mu faɗaɗa in Allah ya ba mu dama mu yi amfani da damar ofis ɗin ba iya cikin Jos ba. Dan kana ɗan majalisa akwai abubuwa da dama da nake ganin cewa za ka iya amfani da ofis ɗin gurin nemo wa mutanenka tallafi. Za ka iya yin collaborating da organization daban-daban wurin sama wa mutanenka sauƙin wasu abubuwan wanda ba za ka iya samun su ba in ba kana cikin wannan guri ba. Wannan su ne irin abubuwan da nake ganin in dama ta samu za mu yi collaborating da agency da ya dace don ganin cewa mutanenmu sun samu abin da ya kamata su samu.
Wannan suna daga cikin manufofinka kenan?
Wannan suna cikin manufofi na in Allah ya bani dama.
Iyakacinsu kenan ko kuma akwai ƙari?
Akwai ƙari da yawa.
To menene manufofinka?
To manufofina na farko shine, in Allah ya sa na yi nasara a matsayina na ɗan majalisa, farkon abin da zan yi shine, yanzu ka san ban san ma meye majalisar ba farko tunda ban je na gani ba. In ka je wurin ka duba menene ma ake yi tukunna, menene kuma ɗan majalisa damarsa ta kai yayi, sai ka dawo ka samu mutanenka. To a matsayina da kuka tura ni ɗan aika, ga abin da na gane ake yi a majalisa, ake yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza. Based on wannan za mu zauna da mutane mu duba menene priority mu a al'ummance. Wannan su ne abubuwan da za mu ɗauka saboda kai ɗan aikan mutane ne. Ba ka da wani hurumi naka da za ka ɗauka kai sai abin da mutane suke so. Wannan su ne irin abin da mu muke so mu yi.
Wani zai ce ya kamata a ce ka fara tunani ko kuma ma ka yi bincike ganin yadda kake so ka je ka wakilci mutane a wannan gurin. Me yiwuwa ba akwai homework, abin da ake kira da homework, ka ɗan yi su ka fahimci menene ma ke tafiya a cikin majalisar, kada a je kuma sai ka je ka ga abu ya fi ƙarfinka.
To wato ka san abin da kake yin homework ɗinka a waje da abin da yake ciki yakan sha bamban. Ba ka sanin me yake cikin ɗaki sai in ka shiga ɗakin ka zauna. Ba ka yin alkawarin abin da baka je ka tabbatar da ya yake ba. Idan yanzu ka ɗaura wa mutane hope ɗin cewa idan na samu dama zan iya yin kaza, zan iya yin kaza, zan iya yin kaza, to yaudara ta fara shiga. Sai in ka shiga ɗakin ka san me yake cikin ɗakin tukunna, za ka iya tabbatarwa da cewa wannan su ne abubuwan da ya kamata. Amma shi ni a matsayina na ɗan takara ina da abubuwan da nake ganin ya kamata in na samu dama na yi su. To amma asalin priority shine me mutanen da nake neman wakilcinsu suka fi so shine almuhim. Ba ni abin da nake ganin ya dace ba. Saboda abin da su jama'a za su gani duka ya zama ka yi sampling opinion ɗin mutane, me mutanen al'umma suka fi so shine abin da za ka tafi da shi akan shine abin da ya dace a yi. Ba wanda wai kai ka duba ka ga wai a'a shine dacewa ba, a'a. Wa'annan mutane da kake neman yardar su, su ne abin da suke ganin ya dace ya kamata ka je da shi, ba wai kai abin da ka tsara ba.
Wani zai ce tunda kana kamfe wataƙila ka ɗan samu wasu bayanai na ƙorafe-ƙorafen al'umma da abubuwan da suka fi tunanin suna da buƙata da sauransu. Wai irin wannan ne ake tunanin ko za ka saka su a gaba-gaba. A yawon kamfe na san akwai matsaloli da dama da ake fama da shi.
To,
Idan muka ɗauki a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, akwai matsaloli da dama wanda akwai ɓangaren sara suka, karɓan wayoyi a hannun matasa da matasa da suke yi, da ma cultism da abubuwan da suka jibanci wa'annan. Duk wannan abu na addaban al'ummar mazaɓar da kake so ka wakilta. A yawon da kake yi ko kuma a yaƙin da kake yi na neman zaɓe baka samu irin waɗannan damuwoyin ba?
Wannan damuwoyi ne da suna nan yau da kullum kullum, ba ma maganan a yawon neman zaɓe ba. Idan kana zama da mutane guri-guri, in kana zuwa irin majalisi inda mutane suke hira, za ka samu irin wannan ƙorafe-ƙorafe. To idan Allah ya bani dama, farko shine ka duba menene asalin root ɗin damuwa, me ya jawo wannan sara suka. Ina so in mai da kai baya. Idan ka duba shekarun baya kafin a yi crisis ɗin Jos 2001, irin wannan sare-sare ba mu yi experiencing ɗin shi a garin nan ba.
Na'am.
Amma da aka zo muka samu tarzoma a garin, ya yi influencing wasu daga cikin samarinmu wanda suka ba su samu kulawa yadda ya kamata ba within the community. Ya jawo hankalinsu suke irin abun shaye-shaye. To da ka abun shaye-shaye wasu suke shiga sara suka. Amma alhamdulillahi, idan dama ta samu, za mu duba menene asali ya kamata mu yi don jawo hankalin matasanmu su gane wannan abun kuskure ne. Wani za ka samu influence ɗin ƙwaya yake sa shi yake yin wannan abubuwa. Sanda zai yi irin wannan sara sukan ma bai san yayi ba. So don haka ta ya za mu rage rate ɗin wannan shaye-shayen farko? Idan ka rage rate ɗin shaye-shayen da rate ɗin poverty, a matsayinka na ɗan majalisa, ta ya za ka kai wurin su kuka wurin executive, wurin a implementing ko ka kawo wani bill da zai kawo wani policy da zai taimaki su irin masu irin wannan halaye? Ba ka cire mutum a abu sai in ka tanada masa abun da ya dace ya yi. Don haka ina da shirye-shirye irin wa'annan, amma ba lallai ba ne yanzu in gaya maka duk abun da nake ganin ya dace, saboda wannan abu ne da yake da security.
Ba ni kake gaya ma ba, honorable, al'umma ne suke zaune ga kuma al'umma mazaɓar kama.
Eh, matsalar shine idan yanzu misali idan na faɗa maka duka abun da nake so a yi yanzu, yadda na zo nan gabanka nake magana, akwai security challenges da security report wanda ba za ka iya faɗan su publicly ba. Idan ka faɗa ya kaman kana jeopardizing abubuwan security ne. Alhamdulillah, in ka lura rate ɗin sara suka a Jos ya ragu fiye da yadda yake baya. Saboda akwai ƙoƙari da gwamnati take ta yi, musamman gwamnati tamu ta APC ta fito da abubuwa da yawa. Kamar yanzu irin in ka duba yadda aka yi community policing, ba za a ɗauko maka wani mutum daga wata anguwa a kai shi wata anguwa ba. Ɗan anguwanku za a ɗauka don shi ya san ciwon ɗan anguwa. Kuma a duka cikin garin nan, duk inda ake sara sukan nan, mutane ne da mun san juna. Yara masu yin abubuwan nan ba wasu bare ba ne, yara ne 'yan uwanmu, wasu ƙannenmu, wasu yayinmu, wasu iyayenmu ma a cikinsu. To don haka za ka zauna ka duba tukunna, ka yi studying me asali ya sa mutum yake yin wannan abun. Idan ka duba me yasa yake yin wannan abun, to wace hanya ce za ka bi wurin janye shi akan wannan abun don ka canja masa abun da ya fi dacewa da ya yi. Wasu rashin sana'a ne, wani kuma za ka samu rashin makaranta, wani kuma sana'ar da yake yi saboda crisis da aka dinga yi ya rasa wurin sana'ar. So akwai irin wannan abubuwan suna cikin cause ɗin abubuwan da suka jawo ake irin wannan sara suka. Wasu kuma influence ne na wasu daban na shaye-shaye duk yake jawo wa'annan abubuwa. Don haka in Allah ya sa dama ta samu, zan yi liaising da NDLEA da duk agency da ya kamata wurin ganin cewa sun yi protecting ɗan adam daga shiga irin wa'annan halaye don mu samar ma al'ummar mu waraka a cikin irin wannan abubuwa.
Wani zai ce wannan batu ne wanda yake da babban muhimmin batu wanda ya kamata a ce an tare shi da wuri, wanda ya kamata ya watakila wani zai tunanin cewa ai ya kamata a ce ka fara tunanin wani abin kafin ma ka shiga ofis da ƙuduri irin na siyasa da kake so ka.
Kamar yadda nake gaya maka, muna cuɗanya da mutane da suke da alhaki akan wa'annan abubuwa. Amma yanzu idan na gaya maka irin shirye-shiryensu ko na faɗi irin shirye-shiryensu, because wannan program ɗin da muke yi da kai, su ma masu irin wa'annan halaye suna ji.
Na'am.
So idan na faɗe shi yanzu, na ba su kafa kenan. Gwara abin a aikace a gan shi ana yi da a ce ana faɗan shi a baka.
Honorable, kana da masaniyar al'ummar da kake so ka wakilta na arewacin Jos da arewacin Arewa na cikin matsalar ruwan sha, wanda kusan akwai yara da dama da ba sa ma iya zuwa makarantu saboda yawon neman ruwa. Sa'an nan akwai mafi akasari wanda suka samu matsaloli na karaya, na karyewa, na jin ciwo, na samun cutar pneumonia duk dan fita neman ruwan asuba. A wasu unguwannin ma ɗaya yaro ɗan kimanin shekara 15 bai san menene ruwan famfo ba.
Menene kake da tunani akan wannan?
To wannan ni ya kamata in fi kowa sani a matsayina na ɗan Unguwar Rogo, saboda in kullum aƙalla ba ƙasar ba a gidan mahaifiyata za ta sayi ruwan da baya kasa ruwan 3,000, 4,000 don biyan buƙata. Don haka na san wannan matsalar, ina ganin fiye da kowa da yake sauraron wannan matsalar. Abin da ya jawo kuma matsalar ruwa muka same shi musamman mu ta Unguwar Rogo shine titi da gwamnati ta zo ta mana. To ba zan iya gane gaskiyan ya magana take ba. Sanda aka zo aka mana titin nan, muna da famfon mu da aka warware shi wurin yi mana sabon titi. An ce an biya ɗan kwangila har da yin wannan titi. Har yau dai a maganar da nake maka ba a zo an mayar da wannan pipe na famfo ba don a dawo da wannan ruwa. Kuma matsalar na gaba shine da nake so ka gane, a garin Jos ba ko ina ba ne in ka je ma yanzu misali za ka tona borehole ɗin a ce za ka samu ruwa. Gwamnati ne ya kamata ta tsaya ta tabbatar cewa ta kawo wannan pipe ɗin ruwan inda ya kamata ya je. In Allah ya ban dama, zan yi ƙoƙarin ganin cewa a ina abun wannan ruwa ya tsaya, ba kuma na iya Unguwar Rogo ba, har na sauran gurare. Don ya kamata primary assignment ɗin gwamnati shine abu uku ya kamata ta providing ma mutum: ruwa, ilimi da lafiya. Wannan shine abun da nake ganin abun da ya dace gwamnati ta fara providing ma ɗan adam ma tukunna a matsayinta ta gwamnati. Wurin wannan ba zan ce maka an yi ƙoƙari ba. Gaskiyan magana shine matsalar ruwan sha ya kamata matsala ce da ya kamata a zauna a dube ta ta yadda za a samu maslaha a kanta. Dole za a samu cututtuka saboda wani wurin da ake ɗebo ruwan, yadda ruwan yake ba ruwa ba ne da aka masa aka yi treating ɗin shi yadda ya kamata a ce ɗan adam ya yi amfani da shi. Wani wurin inda ake ɗebo ruwan za ka samu dabbobi ma sun bi wurin ruwan sun sha. Don haka idan ɗan adam ya sha wannan ruwan zai iya jawo masa cuta. Don haka in Allah ya ba mu dama za mu bi mu yi ƙoƙarin ganin cewa menene asalin matsalar da ya tsayar da wannan abun ruwa. A matsayina in na samu dama a wakilin mutane za mu bi mu gani. Ba wai ina gaya maka hakan cewa a yanzu haka maganar da nake gaya maka, shi ɗan majalisa mai ci, ni ina cikin wanda aka yi kwamiti muka same shi, ya taking abun up har zuwa water board. Da Allah ya sa na san za a yi haka, da na zo maka da kwafin takarda da muka rubuta as community.
To amma Ina.
muka je da ita. Mun je mun zauna har da MD na water board. Su sai suke gaya mana wannan halakin mai da wa'annan pipe ɗin ruwa na wasu wurare halakin Ministry of Works ne. Su Ministry of Works in ka je za su ce maka halakin ɗan kwangila ne saboda sun biya shi kuɗaɗen. In ka samu ɗan kwangilan zai ce maka gwamnati bata biya shi kuɗin shi har state ɗin da zai yi wa'annan abubuwa. Wannan su ne manyan matsaloli da suke faruwa musamman akan abun ruwan sha.
Abin a ce kai ne akan wannan kujera, me za ka yi?
Eh, abin da zan yi shine zan bi, zan bi, zan bi. In ba a samu biyan buƙata ba, akwai hanyar da kuma za ka bi wanda za ka yi compelling ɗin wanda duk yake da halakin ya zo yi wannan abu, ka tabbatar ya yi shi. Wannan shine ni abin da zan yi.
Ta yaya, tunda kamar gashi yanzu abin da ya nuna cewa kana da kyakkyawar alaƙa da shi wanda ke kan wannan kujera, ko akwai shawarwari, kuma kana cikin kwamiti, akwai irin shawarwarin da kuka bayar na ganin cewa an tirsasa wanda suke da wannan damar su yi?
Abin da ya faru shine su yanzu excuse ɗin da suka bayar su a Ministry of Works, suka ce asalin pipe ɗin da ya ɗauko ruwan shine shi ma gwamnati ta sa an warware saboda ana jawo ruwa. Sannan kuma suna buƙatar su expanding ɗin inda ruwan yake zuwa, saboda jama'a da yawa a nan za su sani iya inda yake ba mu ruwan sha Lamingo ne. So wanda ya san Lamingo a shekarun baya da yanzu, idan ya je zai ga ƙarancin ruwan ma a ƙasa a wajen da damuna ma ba yanzu ba. So don haka sun ce suna da plan ɗin su expanding, don haka ruwan da suke da shi a ƙasa is not enough ya providing ma mutanen Jos gaba ɗaya ruwan da za a sha. To amma suna iya ƙoƙarin su don su ganin cewa sun yi wannan expanding ɗin kuma an kawo ruwan duk inda ya kamata. To amma babban matsalar da suke maƙalewa a kai shine gwamnatin fa kuɗaɗen da suke samu na shiga ba su da kuɗin da za su iya biyan duka wa'annan buƙatu. To amma mu muna ta ƙoƙari da shi ɗan majalisa gurin cewa ya tabbatar cewa kafin ƙarshen tenuwar sannan wannan abun ya zama tarihi a Jos. Dan an zo akwai matsaloli fiye da wa'annan ma. Amma wannan ya shafi rayuwar ɗan adam almuhim sosai. Don haka muna so kafin tenuwar ta je wani guri ko ta ƙare, duk da saura watanni ne, yana da dama, yana kan ƙadamin kuma yana ƙara neman mandate ɗin wa'annan mutanen. To shi ma ya san dole ne a kansa ya bi ya tabbatar an yi wannan abu.
Na'am.
To, idan muka lura da fannin kiwon lafiya, wannan mazaɓa tana halin ni'yasu gurin maganan kiwon lafiya, musamman kan lura da asibitocin shaka tafi da muke da su a cikin wannan yankuna. Matsalolin rashin ƙwararrun likitoci a gurin, wanda akwai likitocin gwamnati, amma mafi akasari idan ka je za ka samu ba likitocin ba ne suke nan, masu koyon aiki ne aka fi barinsu a wannan gurin mafi akasari. Haka zalika akwai abubuwa da ake ganin cewa yana da kyau a ce an ƙara faɗaɗawa, musamman gurin kawo magunguna ma da ake sha a irin waɗannan asibitoci. Kana buƙatan ka zama ɗan majalisa, wani irin abu ne kake ganin za ka yi ya zamanto cewa wannan abu ya zama tarihi a wannan yanki?
To alhamdulillah, kamar maganan asibitittuka da kai, ina ganin ka ƙara faɗaɗa research ɗinka. Kamar ni yanzu da nake zaune a filin sukuwa, bai kai wata 2 ba wanda na san shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa in collaboration with donor agency sun kawo magani da ake kiran shi magani wanda is to world standard, ba a ko'ina za ka iya samun shi ba a pharmacies ɗin da muke da su. An kawo shi ya fi na miliyan 8 a filin sukuwa, wanda in maganin da in ka je kemis ake sai da shi a ₦20, za a siyar maka da shi a ₦5. Kamar maganan likitoci da suke wa'annan asibitituka na gwamnati ba sa zuwa aiki, wannan har da laifin communities ɗinmu, because duk asibitin da yake primary health care da yake cikin anguwanninmu, ma'aikatan nan ana zuwa a haɗa da mutanen community ya zama suna partnership da su. Ya kamata wannan partnership ɗin da ake, su mutanen community da suke da ragaman kula da wannan hurɗoɗin asibiti, ya zama suna bi suna checkmating wa'annan ma'aikatan da aka kawo musu su a gwamnatance suna zuwa aikinsu yadda ya kamata. Na farko kenan. Na biyu shine su mutanen community da aka kawo musu wannan asibitin, su da sakacinsu ma'aikatan gwamnatin suke samu suke yin yadda suke so. Saboda za a kawo ma'aikaci a asibiti, zai zo ya zauna, misali akwai magani da gwamnati za ta kawo asibitin, za ka samu ya ajiye wannan, shi ma ya zama mai kawo magani asibitin iya siyarwa al'ummarmu. To wannan ba za ka iya bi ka checking duka ba, tan ba in ba ya zo wajenka ba, shi yasa ake rarrabawa. Ya zama kaga yanzu misali shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ni a sani na shine wannan magani da aka kawo na wurin miliyan 8 filin sukuwa, an yi sampling ne a asibitittuka kamar huɗu zuwa biyar. Wannan nan inda nake zama shine wanda na sani, ban san sauran asibitin da aka yi wa can ba, amma wannan da ni aka zo aka kaddamar da shi a ido na aka yi. Kuma mu yanzu kamar a filin sukuwa inda nake zaune, dan ina cikin community leaders na lura da wannan asibiti, shi yasa nake gaya maka based on abin da na sani. Da akwai wadda aka kawo mana ita mai kula in charge ta asibitin, za ka samu ba za ta zo aiki ba sai 11, tana da private hospital ɗinta. Yaran da aka kawo attachment za ka samu su suke yin aiki. Da muka tashi muka tsaya a kanmu, muka duba, muka ba ta daman ta gyara, ba ta gyara ba. Da muka rubuta zuwa wurin chairman through head of department na wannan health ɗin, an cire ta an kawo mana. Alhamdulillah, kuma wanda aka kawo yanzu idan ka je wurin daidai hours ɗin duties ɗinsu, ba wai ina cika maka baki ba, duk sanda ka je, because asibitin 24 hours ake running ɗinsa, duk sanda ka je za ka samu ma'aikaci a wurin. Dalilin da ya sa haka ko shine kulawa da sa ido da muka yi a kai. Don haka nake kira ga al'ummar mu gaba ɗaya, kafin mu yi kuka da cewa ba a yi mana kaza ba, mu tashi mu tsaya akan abubuwan da gwamnati ta providing mana, mu tsaya akan shi, mu yi checkmating ya ake yin abubuwan kafin mu koka akan gwamnati.
Ka taɓa bincikan kwamitin da suke kula da asibitin Anguwar Rogo, mazaɓa a inda ka taso, ma'ana inda ka ce anguwarka ne, mahaifiyarka ma tana cikin wannan anguwa, ka taɓa binciken yaya ake gudanar da al'amuran wannan asibitin?
Yanzu bari in baka example da wanda ya fi kusa da gidan mahaifiyata, shine Anguwar Rimi PHC. Shi chairman ɗin kwamitin asibitin ɗan uwana ne, wanda suke membobin na san su, suna yin partnership da mutanen asibitin. Duk kuma sanda suka ga abu ba daidai ba, suna ƙoƙari su checkmate abubuwan da ake yi. Har ya kai ga extent ɗin da in ka je yanzu asibitin, gyaran da aka masa da permission ɗin gwamnati da kulawa na su 'yan community, asibitin 24 hours duk treatment da bai zama wai babban operation ba za ka samu ana yi maka shi. Har za ka samu muna da private hospital, amma mutane sun gwammaci su je can saboda su wa'anda suke wurin professional ne, an ba su training ɗin da ya kamata a ba wa cikakken ma'aikacin asibiti. Wannan shine abin da zan gaya maka. Kuma su wannan community suna ƙoƙari akan abubuwan da ake kawo musu. Na sani shine za ka samu Maganin da ya kamata a kai ba lallai ba ne koyaushe a same shi yadda gwamnati suke kaiwa. Za ka duba abubuwan da yake gwamnatin yana da yawa, kuma an samu saboda wannan economic challenges da aka samu globally, za ka samu abubuwan da ya kamata da a ce ana samu, saboda in ka lura ita ƙasar mu ta ta'allaka ne akan abin da aka siyar na man fetur. Based on wannan ake rarrabawa. To abin da ya zo maka da shi za ka yi amfani. Don haka ba kowace buƙata ba ce za a samu a ce an same ta 100%. Za ka samu yanzu wani sa'in kuɗin da aka kawo ma bai kai a biya albashin ma'aikatan local government ɗin ba. Wani sa'in sai sun yi aro an ƙara akan kuɗin. To don haka global issue ne ya zo saboda pandemic da aka yi, wasu challenges ɗin dole sai an yi managing ɗinsu kafin har Allah ya sa abubuwa su warware yadda suke.
Idan Allah ya baka wannan kujera, kana ganin za ka iya sakawa ko kuma ka zama kana bibiyan irin waɗannan asibitocin, musamman asibitocin da suka jibanci irin waɗannan na shaka tafin nan?
Kamar yadda na gaya maka a zance na na farko, idan Allah ya ban dama, akwai international organization wanda suke lura da wuri da suke buƙatan taimako wurin gajiyayyun mutane. Idan baka samu a nan ba, za ka iya amfani da matsayinka na wakilin mutane, ka haɗa da mutanen, ku bi irin wa'annan organization ɗin, za su kawo muku abin da ba za a samu ba. Yanzu kamar na filin sukuwa da na gaya maka, ai ba gwamnati ba ce ta siya, 10% gwamnati ta biya. Wani kamfani ne daga Jama suka kawo asibiti, suka kawo maganin, suka kawo Sustainable Development Goal. Su kuma suka ce to maganin da aka kawo ba zai ishi duka asibitin da suke cikin Filato ba. A ciki aka raba, aka ce kowace local government za a iya ba su certain percentage. Out of wannan percentage ɗin, da ƙoƙarinmu da bibiyarmu ya zama mu ma mun faɗo a cikin mutanen da za a bawa. So irin wa'annan donor agencies ɗin, a matsayinka na ɗan majalisa mai wakiltar mutane, idan ka kai musu kukan mutanenka wanda suka duba suka tabbatar cewa they were genuine, za su kawo maka taimako. Wannan su ne irin abubuwan da muke tunanin Allah ya ara mana dama za mu yi.
An gaida Honorable. Muka ɗauki wani ɓangare wanda kusan shi ke cima al'ummar wannan mazaɓar da kake so ka wakilta tuwo a ƙwarya, shine ɓangaren abubuwan more rayuwa, kama daga titi da abubuwa da suka jibanci wa'annan. An kuma san cewa ɗan majalisa shine yake abin da ake kira da lobbying da turanci, ya yi a kawo ma mazaɓar shi irin wannan abubuwa. Ta wace hanya kake ganin za ka bi ka sami irin wannan abubuwan har ya zamanto cewa an cire ai daga rogo?
To alhamdulillah, Malam Nazifu, a matsayinka kai ma mai zama unguwar Rogo, idan ka tuna shekaru kafin 2015, ɗan napep in ka tare daga terminus ba zai kawo ka inda za ka zo gidanku ba. Amma alhamdulillahi yanzu da lobbying ɗan majalisa da yake kai yanzu, za ka biyo titi tun daga Ali Kazaure ka shigo ta cikin unguwar Rogo, za ka miƙe har zuwa bakin unguwar Rogo, za ka miƙo hannun. Misali kaga an fara samun improvement. Kuma in ka lura gwamnatin baya kafin zuwan gwamnatin APC, gwamnati ne da ta yi neglecting ɗin mutanenmu, ba sa ma sa mu a cikin tsarin mutanen da ma aka gamsu da su cewa mutanen garin ne. Don haka ka duba, in ka duba, ba na ce maka an yi ƙoƙari duka, saboda akwai titunan da aka bayar wanda suka ba da su ba su yi ƙoƙarin su bi su yi checkmating me yasa ba a gama su ba. Kamar titin New Market, titin su Gangare wanda ya tafi Rukos, ya kamata gwamnati tunda ta bayar, ba kuma ma wannan gwamnati ba ce ta bayar da kaman wa'ancan. Kuma ɗan kwangilan nan an biya shi kuɗi ya kai 80%, amma kuɗin aikin da aka yi duka bai kai 60% ba. To ka san governance, za ka samu abin ya je ya tsaya a wani waje. Amma cikin yardar Allah kafin lokacin zaɓe ina assuring ɗinka in Allah ya yarda duk titin da aka fara yin shi a wannan gwamnati, kafin mai girma Right Honorable Simon Bako Lalong ya sauka a mulkin nan, insha Allahu zai gama sa. Saboda yana faɗa, ya faɗa kuma yana kan faɗa. Ba shi da abin da zai biya wannan al'ummar tamu abin da suka masa. Don haka wa'annan abubuwan wani sa'in za ka samu yanzu misali wurin wata 3 ba a biya kuɗin albashi ba. Saboda an ɗibi kuɗaɗen an ba da wasu ayyuka don more rayuwar ɗan adam duka ne.
Kamar wasu ayyuka kenan?
Kamar ayyukan British da aka ɗauko. Saboda yana jiran gwamnati, aiki ne da gwamnatin baya ta fara, ba shi ya fara ba, yana cikin plan. Ya zo dole kuma in kana
Masana sun ce ayyukan British ayyuka ne da aka yi yarjejeniya da waɗansu da za a yi wannan aiki kamar kwangila.
To wannan saninka ne, ni ina faɗa maka nawa sanin. A matsayinka na ɗan jarida, amma za ka iya bi ka tabbatar. Ni nawa sanin nake gaya maka da abin da na gan shi available at my disposal, shi nake gaya maka.
Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, a dakace mu, muna dawowa a daidai wannan lokaci.
TV. Unity. Unity. Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity TV.
Unity TV. Unity. Unity.
Dawowa a wannan tattaunawa da muke yi da masu neman kujeran a majalisar dokokin jihar Plateau, musamman ɓangaren Jos Arewacin Arewa. Inda kamar yadda kuka sani muna tattaunawa da Dr. Adamu Aliyu, dan neman, wato mai neman wannan kujera ta mazaɓar Jos ta Arewacin Arewa. Wanda kuma wannan shiri yana zuwa muku ne daga kafar sada zumuntanmu na Unity FM TV, wanda ake kallon mu a duk duniya. Sannan kuma akwai gidan talabijin na Unity TV, wanda za ku kalli wannan tattaunawa da muke yi da misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 a Badar Site da ke kan tauraron ɗan Adam. Wanda kuma wannan tattaunawa da muke yana tare da mu kai tsaye a Radio Unity da kuma Radio Garden da ma kuma app ɗinmu na Unity. To, Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
Honorable, zan fara da ɓangaren gundumomi, district da aka ta ƙoƙarin yi a nan jihar Plateau, wanda ya tafi baya da ƙura. Shin kana da tunanin in Allah ya baka wannan majalisa za ka iya ganin cewa an ƙara wasu gundumomi, ma'ana district district, a jihar Plateau?
To, alhamdulillah. A yanzu ma insha Allahu shi ɗan majalisa da yake kai iya ta ƙoƙarinsa wurin a reviewing, because asalin gundumomin yadda aka tsara su da yadda suka fita sun sha bamban. Abin da yake majalisar dokoki, abin da aka yi adopting da abin da aka zo aka fitar a gundumomi abu ne daban-daban. Saboda shi ɗan majalisa mai ci shine chairman ɗin kwamiti masu lura da masarautu.
Wato Local Government and Chieftaincy Masu kula Na'am.
Local Government and Chieftaincy Affairs Committee. Bill ɗin da aka yi, wanda shi ne ya yi sponsoring wannan bill ɗin, da asalin propose abin da aka yi passing a floor ɗin assembly, da abin da aka je aka yi fitar a gundumomi, abu biyu ne daban-daban. Kuma na san yana iya ƙoƙarinsa wurin bi. To, in Allah ya ba shi damar cin nasaran a gama kafin wa'adin lokacin shi ya ƙare, to idan Allah bai ba shi dama ba, za mu zo in mu Allah ya ara wa lokaci ya saka mu a hanyar da ya bi ya kai har bill ɗin ya zama an tura shi don gwamna ya assenting. Kuma shi kanshi gwamnan, wasu daga cikin manyan jagororinmu na gari da suka same shi, ya ce ba abin da ya bayar ba kenan. To amma in ba abin da ya bayar ba kenan, ya bai yi reversing ba? Abubuwa ne da a gwamnatance za ka samu daga wani guri zuwa wani guri dai an samu abubuwan ba su kai yadda ya kamata a ce an yi announcing ɗinsu ba. To amma yana iya ƙoƙarin shi wurin bi. Idan Allah ya sa ya cimma nasara, la ba'asa. Idan bai ci ba, mu za mu bi mu tabbatar da wanda aka yi proposing su aka dawo da su suka zama daidai. Mu ma kuma mu gani ta ina za mu ɗaura mu fara neman wasu.
Akwai hanyoyi Na cikin garin nan akwai hanyar da take cimma mutane tuwo a ƙwarya, wanda kamar ɗazu ka so mu taɓo ta New Market da kuma hanyar nan ta 'yan ganda.
To.
Yaya kake ganin za ka yi da wannan hanya?
To alhamdulillah, ka san wannan hanyoyi da ka gansu, gwamna shi ya ba da kwangilarsu. 'Yan kwangilar da aka ba su suka zo suka samu matsala da ministirin da suka ba su wannan aiki, Ministry na Urban Development. Har ya kai ka sun je kotu, shi ɗan kwangila ya kwashe kayansa. Saboda shi abin da yake record yana nuna an biya shi wurin 80%. Shi kuma abin da yake cewa ya zo wajensa bai wuce 30% ba, kuma ya yi aikin iya abin da aka basa. Don haka shi ba zai koma wannan guri ba sai in an biya shi sauran kuɗi. Kaman titi na New Market, mai girma ƙaramar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jos ya ƙara engaging ɗin wani ɗan kwangila don ya zo ya ci gaba da wannan aiki. Ya kawo ɗan abin da ya bashi, sun yi negotiating da ɗan kwangila akan cewa zai zo ya gama wannan aiki don a dinga biyan shi kuɗinsa kaɗan kaɗan. Ya zo ya ɗan yi abu kaɗan saboda kuɗin da suke tsammanin za su samu ba su samu ba, ya sa ka ga har yau bai a gama ba. Amma in sha Allahu kafin yadda na gaya maka, shi mai girma gwamna ya alƙawari ya ce kafin lokacin wa'adin mulkin shi ya ƙare nan da wata 4 zai yi ƙoƙari ya tabbatar an gama wannan ayyuka.
Wasu suna ganin kamar roman baka ne irin wannan bayani, shekara 8 ana abu ba a kammala ba, sai a wata 4 ne ake ganin za a iya kammala wannan abun. Wasu suna ganin jam'iyyar ta APC kamar dai wani irin alƙawari da suke ta yi kwan gaba kwan baya.
To, ka san shi lamari na abun siyasa in ya zo, idan ka duba ga mutumin Jos, ga mu gaba ɗaya da muke zaune a nan da kuma duk wanda yake sauraron wannan program ɗin, daga 2015 to date, ba wai bana ce maka ba a samu hatsaniya nan da can ba, amma rayuwar da sakewanka da yadda kake sake aka yadda da kai, kai mutum ne 'yantacce ma a garin. Wa'annan da abubuwa fa da ake yin su ba haka kawai ake yin su ba. Abin da gwamnatin jihar Filato take kashewa a security don a samu wannan zaman lafiya su ne abubuwan da ya kamata a zo a yi wa mutane ayyuka da su. To abin da aka kashe a security ba abu ne da za a zo ana gaya wa mutane cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza akan security. Don haka idan ka duba zaman lafiyar ma kaɗai in kai lissafinta, ai ta fi wasu abubuwan da muke kukawa a kai. Don haka idan ba mu yaba ba, bai kamata mu kuka ba. Ai samu muka yi ma ana yi mana, shi yasa muke yin kuka. A baya ai ba a yi mana ba. Ita wannan gwamnatin ce da ta zo ta kula ma har ta ga ya dace ta yi mana.
Wani zai mutane da dama suna ganin cewa wannan abu ne kamar na madallatar, musamman ɓangaren da ake ganin cewa yanzu gaba ɗaya ma ita kanta jam'iyyar APC ma ba ta tafiya ma da waɗansu mutane na wasu rukuni. Ana ganin an ɗauki waɗansu irin mukamai ne an ba ku da a toshe ma, an ba ma al'umma da a toshe musu baki. Waɗansu na da wannan tunanin.
To alhamdulillah, ai a ɗauka ma ko da ƙarya ne a baka, ai an mutunta ka. Baya ba ma yin zaɓen ne?
Wani abin da yake faruwa shine ana ganin gwanda a baka abin da zaka daɗe kana amfani da shi, wai da a baka kifi gwanda a nuna maka inda ka kamo kifin. In an baka mukami watakila wata shekara 1, 2, 3 an sauke ka, amma in aka maka aiki ko kuma aka je aka yi lobbying ɗin aiki aka kawo ita wannan mazaɓa, za a samu ci gaba mai ɗorewa wanda 'ya'yan 'ya'ya ma za su iya samu.
To yanzu in tambaye ka mana, me yasa mutane ba sa faɗan ayyukan da aka kawo aka yi?
Mun ga cewa a nan titin New Market ɗin ma gwamnatin taku ta rubuta cewa ta kammala hanyar New Market, har ma an rubuta signboard, watakila ka taɓa gani.
A ni ban taɓa gani ba, yanzu nake ji a wurinka. Ban taɓa gani ba.
Tabbas akwai signboard daidai kusa da charge office ɗin nan, an rubuta cewa an kammala wannan aiki.
A ni signboard ɗin da na san yana wajen shine signboard ɗin da aka kafa sanda za a yi commissioning, ai sanda za a yi flagging ɗin aikin, ba wai na an gama ba.
To, Honorable, mu ɗauko batu na maganan kasuwar Main Market. Mafi akasari a wannan mazaɓa 'yan kasuwa ne. Kuma kamfe ɗin da APC zo da shi a jihar Plateau shine za ta tabbata ta gina wannan kasuwar ta New Market.
To, ka san akwai abin da ba za ka faɗe shi a ko'ina ba.
Na'am.
Kamar maganar kasuwa, duk wanda yake sauraron wannan program ya san iya effort ɗin da shi mai girma gwamna ya yi da kuma yadda aka zo a daƙale shi wurin hana shi wannan aiki. Wanda a halin yanzu da nake gaya maka ya yi appealing judgment ɗin da aka bayar. Wanda yana nan akan bakansa, MOU da aka yi signing Da waɗanda za su zo su yi kasuwan nan har yanzu is in existence because time frame ɗin shi bai ƙare ba. Don haka wasu abubuwan mu muna kallon su ne within content ɗin mu kaɗai. Idan ka lura yanzu, shi mai girma gwamna ai ya ce lauyoyi su ba shi shawara, saboda abin da shi alkali mai shari'a da aka kai masa ƙara akan kasuwa ya faɗa shine Jos North Local Government ita take da hurumin gina kasuwar. In haka ne, in an yarda cewa Jos North tana da capacity da kuɗin da za ta iya gina kasuwa, shine tambaya ta farko. Abu ne da an san suwaye za su mori wannan guri in an yi shi. Don ya sa haka kaga an taro, an haɗu, an hana abin yiwuwa. Kuma kamar ginin kasuwan nan da kake gani, duk sanda gwamnati ta zo za ta yi abu, tana weighing, ana weighing, ana so a yi saboda zaman lafiyar da muka samu, wasu suke so su taɓarɓara shi don su ɓata gwamnatin da irin abubuwan da gwamnatin ta gina. Don haka yasa kaga an tsayar, ba wai kuma an tsayar cewa ba za a yi ba ne. Insha Allahu, cikin yardar Allah, aikin kasuwa za a zo a yi shi.
Kamar yaushe kenan ko kuma dai?
Ya yi magana ne na litigation. In ka tuna, an ba da judgment ne. So shi ma gwamnan ai yana bin doka ne, yana kan process ɗin bin yadda zai undoing wannan judgment ɗin da aka yi don ya samu ya zo ya ci gaba da aikinsa.
Kafin mu koma ga al'umma da suke wannan guri, 'yan mazaɓarka, zan so ka yi batu akan maganar 'yan keke napep da aka hana aiki daga ƙarfe 6 zuwa 6 zuwa 6 da aka su yi aiki a wannan tsakanin. A wannan gwamnati na shan suka, ko mun ce jam'iyyar APC na shan suka game da irin wannan batu, don al'umma na shan wahala. Wani ya dawo daga tafiya bai da abin hawa, haka zaka gan shi da kaya riƙi-riƙi. Ya kake gani idan aka ce ka shiga majalisa, wata irin tsayawa za ka yi ka miƙa ka dage ya zamanto cewa an zama?
Na farko abin da za ka duba shine menene ya jawo aka sa wannan dokar. Da ai dokar ba haka take ba. Za ka samu asalin musabbabin abin da ya sa aka sa dokar, akwai gurɓatattu mutane da suke amfani su shiga cikin wa'annan mutane masu sana'a na neman halaliyarsu, su da yi amfani da wannan daman mashinan wurin cutar da al'umma. To idan aka zo yin abu, policy ko doka, wani sa'in akan mutum 10 sai ga dokar ta yi affecting mutum 1000 ma, saboda ana so a kare rayuwar shi ɗan adam ne. Ka sani irin reported cases da ake samu na inda da daddare ake amfani da keke napep a shaƙe mutane a kashe, da safe a tsinci gawa. Za ka samu wasu sun hau keke napep ɗin wani misalin daga bayan mangariba, tsakanin mangariba isha, wani sa'in daga bayan isha kafin ƙarfe 10, za ka samu an kashe mai keken, an ƙwace kekensa aka gudu da shi. Shine gwamnati ta ga ya kamata, ta ya za a yi safeguarding ɗin rayuwar mutanen? Ba mu da enough security a jihar nan da za su iya magance wannan abubuwan a ce ko ina suna nan, saboda duka police ɗin da muke da su a cikin jihar Plateau 800 ne da wani abu. 800 ɗin nan su ne aka raba su zuwa division ɗin duk da yake local government 17 na Plateau. Ta ya za su yi su kare rayuwar ɗan adam? Farkon primary assignment ɗin gwamnati na farko shine ta protecting rayuwar ɗan adam ɗinta. Don haka gwamnati ta yi wannan doka ne don ta killace rayuwar su masu sana'ar keke napep, ba wai da yayi ba ne don ta muzanta musu. Kuma ai akwai tasi.
Honorable.
Na'am.
Ka faɗa a farko ka ce akwai kuɗi da aka riƙa kashewa akan harkokin tsaro. Shin su 'yan keke napep ɗin ba wani dabara da za a yi ko da musu wani abubuwa ne da za a dinga gane cewa eh, wa'annan su ne ainihin nagartattu masu keke napep, sai dai kawai a zamanto cewa an sa su daina aiki? Don wani yana karɓan keke napep daga safe zuwa ƙarfe 6, wani kuma daga ƙarfe 6 nan zuwa wani lokaci ya je ya ci da iyalan shi kamar inda ka faɗa.
To ai shine nake gaya maka, yanzu ana monitoring situation ɗin. A hankali a hankali za a dinga ƙara lokacin. In aka ga an samu sanity kuma gwamnati ta ɗau duk measures ɗin da ya kamata ta ɗauka akan wannan abubuwan, za a zo a ƙara shi in Allah ya yarda.
To honorable, har yanzu za mu tafi. Akwai batun a gyaran asibiti da aka yi na Dogon Agogo, wanda kusan an cire kasafin kuɗi a shekarar 2020. Har yanzu ana nan ana ta ƙoƙarin ginin wannan ginin wani gyaran wannan asibiti. Yaya kake gani idan aka ce Allah ya baka wannan kujera, ya za ka ga cewa ka ci gaba da irin waɗannan ayyuka?
Alhamdulillah, abin da ba zan iya
Amma fa har yanzu suna ganin cewa ba a yi ma ƙoƙari a wannan aikin ba, dan ana ganin cewa sai a kwanan ne ma aka ɗan fara saka linta ko kuma aka ɗan fara ƙarin gyaran ginin wani ɗakin shan magani da ke cikin asibitin Dogon Ungogo idan ka lura.
To, ba zan iya baka ansa cikakkiya a kai ba, tunda na farko tukunna asibitin nan ban san ya aka fara shi ba, ban san state ɗin da yake ba, ban san ya aka tsara shi ba. Ban kuma je wannan guri ba bare in tabbatar da cewa abin da kake faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Amma ni na sani extension na asibiti da aka yi, shi ɗan majalisa mai ci na yanzu, wallahi, wallahi rantsuwa kenan, da kuɗin shi yake ƙara shi aiki dan ba a biya kuɗin ba. Wannan abu ne da na sani, is a well known fact to me. Ba a biya shi kuɗin ba, da kuɗin aljihunsa yake, saboda kullum aka kai claim ɗin gwamnati na claiming cewa ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Kuma ina so ka sani yau nawa ne constituency project ɗin ɗan majalisa a jihar Plateau? Mutane da yawa ba san haka ba. Naira miliyan 30 ne za a baka a shekara. A miliyan 30 ɗin nan shine duk ayyukan da za ka yi a matsayinka na zaɓaɓɓen ɗan majalisa, a ita za ka yi abin da za ka yi.
Muna godiya. Bari mu koma ga al'ummar da suke cikin wannan guri. Akwai 'yan jaridu da sauransu. Bari mu fara da wannan ɓangaren mu ji.
Jama'a, salam. Salamu
30 second, mun saƙon 30, daƙiƙa 30.
Sunana Muhammad Tasu Zakari, wakilin Rediyo Hausa na France da ke garin Jos. Yallaɓai, a wannan zamani ku 'yan siyasa an ɗauke ku 'yan kasuwanci ne da za ku sa jari ku ci riba, ba wai aƙida ta yi wa jama'a aiki ba irin na jamhuriya ta farko. Sai dai idan mutum ya kashe misali miliyan 100, zai ce kafin shekara 4 zai samu miliyan 500. Me za ka ce akan wannan?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya ranka ya daɗe. Abin da za ka kashe a siyasa, wallahi idan shi za ka yi siyasar ko ka ce za a biya ka, ban san gwamnatin gaba ya za ta zo ba. To ba riba a ciki. In dai yadda mutane suke ganin wai cewa kayi ne don riba, to ba riba a ciki. Saboda ba ni ba, duk wani mai yin takara a cikin garin nan, ka tambaye shi abin da ya kashe daga ranar da ya fara zuwa yanzu, bai isa ya gaya maka nawa ba ne.
Amma honorable, wani lokaci za ka samu kafin a hau wannan kujera ana hannu baka hannu ƙwarya, amma da zarar an hau kujera sai ga komai ya riga ya canza, gida an canza, motoci ana abu, kayan sawa ma, fatan mutum ma ta canza.
To ai abin da nake so ka gane shine yanzu kafin ka fara aikin jarida a nan ai ba haka kake ba. Amma yanzu in ka dube ka, ka yi mulmul, ka yi kyau.
Ni ba ake al'umma nake ba.
Ko kana aikin al'umma ai akwai hakkin da ya zama naka ne kai ma, wanda za ka yi amfani da shi wurin ci da iyalanka. Al'umman nan da suka tura ka wakilci ai sun yarda akwai abin da yake hakkinka ne. Da wannan hakkin naka za ka yi amfani ka yi wannan abubuwan. Ya danganta da yadda kowa ya kalli siyasa.
Masha Allah. To bari mu karɓi mai magana da biyu. Dala ɗan ɗaga murya.
To, Honorable, ina ma barka da zuwa wannan fili da aka bayar. Sunana Ismail Abdullahi, wanda ni ne chairman na Millennium Group, wanda aka fi sani da Bulldozer, kuma publicity secretary na Coalition of Ali Kazaure Youth Support Group. Kamar yadda kai magana, ranka ya daɗe, ni na da abubuwa kamar guda huɗu ne. Na farko, maganan shan ƙwayoyi, wanda tsakani da Allah yawanci ana cewa 'yan siyasa su suke ba da irin wayannan abubuwan wa 'yansu matasa don su sami ƙarfin gwiwan yi ma musu aiki ranar da ake wannan ɗin zaɓe, wanda kuma yawanci an san irin wurare-wurare kamar pharmacist ko chemist da ake sai da irin wayannan abubuwa, wanda in Allah ya sa ka hau wannan kujera, ina ga akwai iya ƙoƙarin da muke so mu al'umma ka yi a wannan ɓangaren. Sai ɓangaren health, zan na son haɗa gaba
To da Allah 30 second muke da shi da akwai al'umma da dama. Na.
Na farko, na biyu, ɓangaren health. Akwai kuɗi na basic health da muka sani ana ba duk asibitoci, wanda kamar yadda kai magana kana ɗaya daga cikin WDCs, Ward Development Committee na asibitoci, wanda wasu asibitocin tsakani da Allah kuɗin ana kai magungunan, amma su yadda suke biyar da magungunan ba yadda ya kamata ba. Nan ma muna ga in ka hau kai wani irin gudunmawa za ka kai.
To ya isa, ya isa.
Maganar ruwa, Ya haƙuri.
Za mu dawo gare ka, akwai mutane da yawa.
Dama maganar ruwa ne zan kammala da shi.
To.
To, maganar ruwa kuma, kamar yadda ka sani, shine ba iya unguwar Rogo ba ne a mazaɓarka. Ali Kazaure, ina ga tun lokacin da former governor shine Joshua Dariye aka yi titi, har yau Ali Kazaure babu ruwa. Wanda masallacin Idi nan Ali Kazaure, Sarkin Mungu da wurare suna shan wahala. Eriyan unguwar Rukuba, Itubaba da sauransu, su ma wayannan suna mugun shan wahala akan maganar ruwa. Yanzu kafin ka hau, wani gudunmuwa za ka iya ba wayannan wuraren, da kuma in ka hau, wani gudunmuwa za ka iya bayarwa?
Alhamdulillah, kaman maganan shaye-shaye na ƙwaya da kai, misali yanzu ka kai jagora ne na abubuwa da yawa. Ku a matsayin ku a al'ummance, wani ƙoƙari kuka yi wurin magancewa, tunda mutanen da suke shaye-shaye a wannan unguwar mutane ne da kuka san su, ba baƙi ba ne a wajen ku? Wani ƙoƙari kuka yi ku al'ummance kafin gwamnati ta shigo ita ta taimake ku? Akasarin matsalar da muke samu shine komai muna naɗa hannu mu ce gwamnati ne za ta mana. Baya yiwuwa haka. Dole sai mun yi wani effort kafin gwamnati ma ta zo ta yi nata, despite da cewa responsibility gwamnati ne ta yi.
Na'am.
Kamar maganar kuma shi asibiti da kai, ai na gaya maka yadda muke yi. Duk wannan wanda suke wannan kwamitin, mostly za ka samu a wannan primary health care da su 'yan kwamitin ake haɗawa ake yin abin da ba daidai ba. In 'yan kwamitin sun tsaya sun jajirce, ba yadda za a yi ma'aikatan su yi ba daidai ba. In suna checkmating ɗinsu, dole za su yi abin da yake daidai ne.
Sai batun ruwa.
Maganar ruwa kuma da kake yi, gaskiya ne, matsalar ruwa kusan Jos ce gaba ɗaya. In ka tuna na gaya maka asalin inda yake kawo ruwan, ruwan ya janye ba kamar yadda yake shekarun baya ba, saboda population ɗin da sanda aka yi shi da yanzu ya ninka, ya ninka, ya ninka. Don haka ruwan is not enough. Kuma a capacity na, ina iya ƙoƙari na, in lokacin rani ya yi, iya abin da zan iya a matsayina na ɗan adam ina iya taimakawa da shi. In Allah ya bani dama, zan nemi wanda suke da hakkin abun da wanda muke, kamar yadda na faɗa a farko, donor agency, mu zo don su ga halin da muke na suke ciki, don a taimaka mu ga wannan ruwa ya isa wuraren mutane.
Zauna.
Assalamu alaikum. Sunana Sama'ila Garba Jibiya, ni ne chairman na kasuwar New Market, kuma ni ne chairman na All Chairmen's Forum na Jos North.
Alaikum salam.
Tambaya na nan shine, Honorable, wani ƙudiri kake da shi wanda za ka kai majalisa, musamman abin da ya shafi walwala da jin daɗin 'yan kasuwa, lura da cewa tun garin nan matattara ne wanda kusan kasuwanci ne ma kafa garin. Amma da ƙarshe sai zamana hatta irin wasu abubuwa za su zama natural disaster in sun samu al'umma da suke 'yan kasuwa, ba wani abu da suke gani daga wurin gwamnati. Wani ƙudiri kake da shi wanda za ka yi majalisa don 'yan kasuwa su samu ɗan wannan benefit ɗin? Sai na biyu, magana da kai akan maganan kowane ɗan siyasa ya zo yakan yi magana akan matasa, musamman wurin akwai suna da yawa, suna da sana'o'i daban-daban wasu a hannunsu, amma sun rasa abubuwan da za su yi a hannu, wanda wani 20,000 ba su kai ba, kamar masu haɗa takalma, wanda in aka ba mutum ɗaya 20,000 zai iya yin takalma da yawa, zai ci har ya rayu ma ya taimaki wasu. Za mu samu lokacin siyasa kawai kuke amfani da kuɗaɗenku wanda za ku ba inda ma kuɗin zai lalace, wasting ma, kamar yadda ka yi magana, kuna kashe kuɗi wanda yake mai yawa, wanda kuɗin baya zuwa inda zai amfani al'umma, musamman waɗannan yara suke tasowa da ƙananan sana'o'insu a hannu. Wannan shine tambayar da nake so yi guda biyu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Shehu Sa'id, kuma doctor na maka fatan alkhairi. Kuma ni card carrying member ne na APC. Saboda haka ni, saboda ba isasshen lokaci za a ba waɗansu dama, ka yi magana akan shi wakilin wannan mazaɓa tamu na yanzu, ka yi akan APC, ka yi magana akan gwamnati, amma ba zan yi restricting shawara ni zan bayar, ba tambaya ba. Zan yi restricting shawara ta ne akan mazaɓar Jos ta Arewa, ta arewacin Arewa. Ka yi scoring ɗan majalisa mai ci yanzu very high. Alhamdulillah, a jiya haka. Amma shawarar da zan baka, ka yi abin da ya ɗara nashi in terms of kamar wakilci da ka ce kai ɗan aike ne, ka dinga dawowa kana touching pulse na mutanen mazaɓarka. A ga irin rawar da ke takawa a majalisa, kana dawowa kana sauraron koke-kokensu, kana gabatarwa gaban majalisa, wanda a zahirin gaskiya ba haka muka samu a yanzu ba. Shawara ce wannan.
Gode.
So, Honorable, za ka fara da tambayar shi chairman na New Market a Garba Jibiya.
To, alhamdulillah, kamar yadda ciyaman kai tambaya wani ƙuduri nake da shi. Kaga Matsalar ta farko shine kuma shugabannin na kasuwannin at times ba kwa bin abubuwan ku yadda ya kamata ku bi su. Akwai agencies da suke lura da irin wa'annan abubuwa, wanda suke lura da in abu ya faru ga abin da ya kamata a yi. To mu akasari mu al'ummanmu ba ma iya jajircewa wurin bin abin da yake hakkinmu. In Allah ya sa na samu dama, akwai agency da wanda duk abin da ya faru responsibility su ne su zo su duba su ga abin da ya kamata a ce an tallafa wa wa'annan mutanen abin da aka same su da shi. To amma za ka samu mu idan abu ya same mu ba ma ma zuwa wajen don ma a zo a ga ma me ya same mu. Duk masifa in ta zo Allah ne yake ɗaurowa, amma in ta zo ɗin ai a matsayin gwamnati a yadda take akwai abubuwan da ta ajiye saboda irin wa'annan da in ya same ka ya kamata ka bi ka tabbatar cewa an kawo abin da yake hakkinka ne, tunda kai kana zaune a wannan inda kake kasuwancin kana biyan haraji, duk doka da gwamnati ta sa kana bi. Dan me in abu ya same ka kai ba za ka tsaya gwamnati ta maka abin da ya dace ta maka ba? Ya kamata kuma ku gyara a wannan. Idan kuka gyara, wanda kuka tura wakilci ku bi shi, abu kaza ya same mu, tashi mu je, kai ne wakilinmu, kai muka aika saboda abubuwa irin wa'annan. Hakkinku ne ku biyo shi, sai dai in ya ƙi yi wannan kuma kaga kun kafa hujja a kansa.
Na'am.
Amma ba zai yi abun ya same ka ka naɗa hannu ka ce shi zai biyo ka je ba. A'a, sometimes kuma sai kun bi ku sa shi a gaba ku je. Wannan shine abin da ya kamata ku dinga yi.
So sai tambayar.
Maganar sana'o'i kuma da kake yi, kowa yana da yadda yake so yi. Ya danganta ga me ka samu a constituency project ɗinka, a me kai ke ganin shine priority mutanenka. Ya kam ni in Allah ya ban dama, duk shekara in za a yi budget ɗin zan dawo wurin mutane in tambaye su menene kuke so. Amma fa in an je an yi approval ɗin ko in an yi budget ɗin an yi approving ɗinsa, abin da ya zama hakki na mutane ne zan dawo in kira in ce to ga abin da aka bayar hakki. Mu zauna a nan mu yi shawara, mu yi sampling opinion ɗin mutane, mu ɗauka cewa ga dai abin da yake hakkin mutane.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana
Na gama.
Na'am. Da na so to mu je da so mu mata.
Alaikum salam.
Sunana Sunusi Garba Shehu. Ina zaune a Abba Shehu, lecturer, Federal Polytechnic Bauchi. Ban sani ba ko Honorable kana lura da wani babban ƙalubale da yake ciwa mutanen Jos, especially area naka, a tuwo a ƙwarya, shine rashin doka wajen tuƙi. Akwai hanyoyi da dama kamar junction ɗin Zololo nan Salisu Adamu, wani lokaci da har masallacin Juma'a. Akan samu ƙalubale domin ba masu ba da kula ba da hannu. Idan yamma ta yi, mutane, rayuwar mutane kan cikin haɗari. Sannan kuma yaran nan masu keke napep babu doka da oda because ba san ta ba. Ba na ganin laifinsu because ba wani tsari da gwamnati ta yi domin ta yi sensitizing nasu. Kowane yaro yana ganin ya iya keke, ya iya mota, zai hau. Ban san wani ƙuduri ne za ka, wannan ba capital project ba ne. Dama aikin ku, primary function ɗinku shine doka. Ya za a yi doka in ba a kawo doka da za ta duk abubuwan da aka bayar in babu doka ba za su, duk waɗannan abubuwan ba za su yi tasiri ba. Ban san ko me Honorable wani tanadi zai yi akan wannan ba.
Honorable, na'am, za ka iya ƙarawa da parking da ake na manyan motoci a cikin gari, musamman tankokin mai da sauransu. Na'am.
To alhamdulillah, kaga kamar tambayan da shi yallaɓai yayi. Idan ka lura yanzu traffic ɗin ba a bi a checkmating su zo su tsaya su yi aikinsu da ya kamata su yi. Because duk wannan junction ɗin da ake magana akwai traffic wanda ba ma ɗaya ake sawa ba, ana sa su biyu.
Na'am.
Ya kamata hakki ne na masu gudanar da doka su tabbatar cewa suna bi, suna tabbatar da cewa wa'annan mutane suna yin aikinsu. To ba sa yin ayyukansu, mu kuma ba ma bi inda ya kamata a turo su su yi aikin nasu. Wannan lapses ne daga wajen mu mu al'umman ma tukuna. Saboda idan ka je wasu guraren a wurin abokanan zaman mu ta can gefe, ta ɗaya gefen, za ka samu ba a yin haka. Wannan abubuwan duk yana yin centering ne daga wurin mutanenmu. Kamar yadda ka faɗa, 'yan keke napep ba sa bin doka da oda. Zan dawo da maganar ka ta baya. Rashin bin doka da oda ne ya kai ga har an yi limiting time ɗin aikinsu. Saboda ba yadda za a ce gwamnati ta yi doka yanzu misali an ce ba za a bi Ahmadu Bello ba. Amma za ka je ka samu mutumin ya bi Ahmadu Bello.
Idan an kama shi, za mu tashi mu a cikinmu, elite ɗinmu ma wasu a ciki masu ilimin sosai za su ji suna cewa an takura wa mutanenmu, an zalunci mutanenmu. To dole mu ma sai mun sauko akan irin wa'annan ra'ayin namu, mun yi complying da irin dokar da ake bayarwa, sai ya kawo sauƙi. Kuma sometimes abin da yasa zaka ga kamar gwamnati na regulating ɗinmu shine dokar akasari idan aka kawo ta cikinmu, idan aka zo implementing ɗinta damuwa take zama. Ba na ce maka ba a samun irin wa'annan challenge ɗin a sauran gurare, amma na wurinmu ya fi zama mai tsanani da yawa. Don haka mu ma yana da kyau mu gyara mu'amalar mu tukunna, gwamnati sai ta zo ita ma kuma ta saita mana abubuwan da ya kamata su saita don ya zama ana bin wa'annan dokoki yadda ya kamata. Maganan parking kuma da kai, ni na sani Commissioner of Transport an yi task force, ba ma akan tirela kaɗai ba, an yi task force akan cewa duk inda yake titin gwamnati ne ba a so wata mota ta yi. An yi doka har ana zuwa a biya haraji. To amma idan ka je ka duba abin da ya faru a Katako Junction, ma'aikatan nan akasari wanda suke zuwa aikin nan da yawa Kiristan sun fi yawa a cikinsu. Inda aka fi yin abubuwan nan parking ɗin san rai wurinmu ne na mu musulmai. Abu kaɗan ne zai zo sai ya zama abin tashin hankali. Ba a duba cewa gwamnati ta zo ta yi ne don a yanzu idan ka bi hanyoyi da yawa, mutane masu gidajen su kansu an gallaza wa rayuwarsu da parking ɗin da ake yi. Titi ne kamar babban titi wannan Federal Road, za ka samu mutum an yi double parking na tirela. Ta ya mutum mai ƙaramin mota zai zo ya wuce? A irin wannan za ka samu wani an zo an buge shi ma an ji masa ciwo, sai a ce tsautsayi ne, Allah ne ya ɗauro. Amma inda tsautsayin ma zai zo, in ba wa'annan abubuwan zai zo da sauƙi. Don haka in Allah ya ba mu dama, za mu bi agency da suke da haƙƙi akan irin wannan abu, mu yi comply, mu tabbatar suna complying da dokar da ya zama tana kansu don gyara wa'annan abubuwa.
To, na so wayannan ɓangaren tunda ba su samu ba, a na rogo miƙa ma wannan ɓangaren.
Ya ba mace.
Eh, bari mace ta fara, muryar mata ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Magana Hajiya Zahra Bala Sultan. Ni dai maganar da zan yi guda ɗaya ce, Honorable. Mai girma Honorable, abin da nake so na faɗa shine dan Allah magana ne akan mata da youth. Saboda yawancin muna shiga gidajen mata akan muna musu awareness na maganan zaɓen nan da ya tunkaro mu. Yawanci suna cewa gaskiya ba za su yi zaɓe ba. To, saboda in suka yi zaɓen ba a lura da su, ba a kula su, 'ya'yansu su gama makaranta su ajiye takarda suna neman aiki suna shan wahala. Honorable, a nan gurin ina so ka ba matan nan shawara. Abin da za ka gaya musu akan cewa su yi ƙoƙari su fito su yi zaɓen nan.
Na. To, ko da saƙon 10 ne a gurguje saboda mu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na bi matakan gaisuwa. Maganan da zan yi, suna na Mariya Aliyu, dandalin maza da mata. Maganan da zan yi, wani rabu roƙo za nake so na yi akan marayu da widows. A gaskiya yawanci 'yan siyasa kusan kaman ba sa kulawa da maganan marayu da masu kuɗin ma wasu, har ga Allah. To shine muke so don Allah ka sa wannan abun a tafiyanka a tallafa wa marayu da widows. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, 30, 10 seconds.
To, salamu alaikum. Sunana Usman Shegun daga Ibrahim Katsina John Development Committee Development Forum nake, kuma ina gani alhamdulillah a mazaɓan mu kusan daga ɗaya ne, Ibrahim Katsina Ward. Tambayar da nake da shi a nan, honorable, shine na farko, ya za ka ga outcome ɗin result ɗin na farko kenan, maybe after winning or defeated. Na biyu shine, in my community, honorable, muna lacking ɗin kaman quality education a community ina Ibrahim Katsina. Ba mu da makarantar karatu sai dai kaman private makarantu da sauransu haka. Muna da kuma akwai wasu ƙungiyoyi da suke creating awareness na gurin PVC da sauran abubuwa haka. Wasu mun ga suna yawo a cikin gari suna ta creating, ba ma ana ma mata a door to door a maganganu akan su je su karɓi a PVC ɗinsu ba, suna karɓa suna ta ma mutane maganganu a je a karɓa wayan abubuwa. So if like a community in aka zo campaign da sauransu, za a yi magana ne verbal ko kuma a'a za a yi magana ne in written, a sa hannu, a sa hannu, if elected into office, Saboda mu san cewa eh, wannan abubuwan da aka faɗa ga yanda yake nan, kuma mun yi alkawari, mun yi shi a rubuce. Salamu alaikum.
To, mai magana na kusa da ƙarshe kenan.
Salamu alaikum. Sunana Salisu Alhaji Hassan Dankoli. Member Lookout Family, member Dandalin Maza, sakatare din Angon Mai Damisa. Yallaɓai, tambayoyin da nake da su na farko shine gwamnatin jihar Plateau ta fito da hukumar Plasema ƙarƙashin Dr. Pabon. Menene matsayarka akan wannan fito da wannan health insurance da gwamnati ta yi? Kuma ya za ka yi al'ummar da kake dan sha Allah za a shugabanta ya zama to su ma sun mori daga cikin wannan Plasema insurance ɗin gwamnati? Sai batun maganar
Ya isa, bari mu ɗauki kiran bayanin ita Hajiya, sai Honorable ya amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hajiya Fatima Awal Abubakar, founder ɗin ƙungiyar marayu ta Layin Ɗan Maraya. Honorable, ina maka fatan alkhairi da addu'a Ubangiji Allah ya baka sa'a abin da ka sa a gabanka. Ni kamar shawara ne, kamar yadda shi yayana Shehu Sa'id ya ce zai baka shawara akan wasu abubuwa. Ni ina so ka, idan har Allah ya kadarta mana ka shiga ofis ɗin nan, ka raba gaddama da ke tsakanin mutanen Jos North ɗin nan, mazaɓarmu nan, da malamanmu. Domin akasari mutanenmu suna zargin cewar a lokacin zaɓe kuke neman su, amma idan kuka samu biyan buƙata sai ku karkata ga gurin malaman namu. Su kuma su nasu most of their problems kun bar shi abundant, ba kwa da forum ɗin da kuke sauraron ƙararrakin su da damuwoyinsu. Ka creating a forum wuya da za a samu inda za ka dinga communicating da mutanenka directly na constituency ɗinka.
Muna godiya.
Zai yi kyau.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Bari mu fara da tambayan Hajiya Zara.
Na'am.
A Hajiya Zara, maganan tallafawa mata abu ne mai muhimmanci. A matsayina na wanda mahaifina ya rasu shekara 22 da suka wuce, kusan rayuwata ta ta'allaka ne a jikin mahaifiyata, don da ƙoƙarinta da sana'o'i da take yi a gida har Allah ya kai ni inda ya kai ni da 'yan uwana. Don haka na san muhimmancin 1,000 ma a hannun mace. Abu ne mai muhimmanci. In mace yau da 1,000 a hannunta, za ta iya riƙe gida ma da shi. Abun taro sisi za ka ga tana yi don ta riƙe gida da shi. Don haka in sha Allahu, in Allah ya ba mu dama, zan yi amfani da wannan ofis ɗin. Akwai intervention da yawa da gwamnatin Buhari ta bayar wanda ya kamata a ce yana gangarowa. To amma ba za ka iya tara tabbace cewa ko ka iya ba da asalin ansar me yasa abubuwan baya zuwa. Idan dama ni Allah ya bani, zan yi ƙoƙarin gurin bi, tunda mostly mata aka fi ba wannan tallafin.
Na'am.
Zan bi in yi ƙoƙarin in ga cewa wannan tallafi yana zuwa wurin mata don ya zama suna iya riƙe kansu, suna taimakon kansu.
Na'am.
Maganan marayu da kika yi kuma Hajiya, ni ma maraya ne. Don maraya shine wanda ya rasa mahaifinsa at early stage na rayuwansa. So na san maraici. To amma maganar Allah shine ba za ka iya ɗauke nauyin kowa da kowa ba. Na farko tukunna, kai ba mai wani budget ba ne da zai zama kana da wani abu da za ka iya cewa abu kaza ne. A'a, sai in ka dawo tukunna ka duba me al'umma suka fi buƙata. In al'umma ne ta yadda collectively ta ce abun constituency project ɗinka ga yanda muke so a yi ko kaza ne, za mu zo a duba priority. Amma ɗan abun da Allah ya sawwaƙe yake zama naka, za ka iya fidda wani abu a ciki ka ce na yi donating ma marayu don ka taimaka musu, kai ma kaman ka taimaki kanka ne.
Na'am.
Magana da kai daga Ibrahim Katsina, maganan za a zo a yi abu a rubuce, duk wanda ya gaya maka za ku yi abu a rubuce, ni a irin tarbiyya da na samu, yaudara ce. Ba wani abu da zan zo in gaya wa mutum cewa zan maka alƙawarin zan iya yin kaza ko kuma in kun zaɓe ni zan iya yin kaza. Kamar yadda na faɗa a farko shine, majalisar nan duk abin da zan faɗa yanzu ban san me yake cikinta ba. To ya zan maka alƙawarin abin da ban je na gani ba? Idan na maka alƙawarin abin da ban je na gani ba, kai ma ka yadda kuma hakan zai yiwu, kai ka fara yaudarar kanka kafin ni in yaudare ka.
Na'am.
Maganan public school, Muna da ƙarancin public school a community mu gaba ɗaya. The whole Ibrahim Katsina ba wata school ta gwamnati. Abba na Shehu makaranta ne da tun kakanninmu ita ce har yau ake fama. Muna buƙatar makarantu. To amma asalin matsalar da ake samu shine idan an kawo makarantar, ina ne filin da za a yi mana makarantar? Zan ba da gajeren misali. Suleiman Kwande ya kawo makaranta a Unguwar Rimi, wanda wannan gurin da muke wannan ganawa tana ciki. Da ya kawo makarantar, a samu filin da za a yi sai ya zama aiki. Da aka samu filin sai ya ce, "To, na kawo makarantar, ku community ku iya ku haɗa kaza." To wannan dai ina tabbatar muku cewa ƙarshe makarantar ta salwanta, ba a iya yin ta ba saboda ba a iya samun filin ba. Don haka in Allah ya ba mu dama za mu bi mu gani ta yaya, saboda ai makarantu yanzu misali SUBEB za su iya ba mu ajujuwa huɗu inda za a ɗan fara community school. UBEC za su iya ba mu. To amma sai fa in ka nace kana bi shine za a baka. Ita ma gwamnatin in ka zo misali akwai priority na abubuwa, ilimi yana cikin priority. So in misali ka ɗauka, misali ka yi sponsoring bill ɗinka, har bill ɗin nan gwamnan ya yi assenting, in kana misali kana da alaƙa mai kyau da shi, shi ma zai kawo makarantar don a yi ta. Wannan duk yana cikin lissafin mun.
Sai magana ita Hajiya.
Magana Hajiya ai shawara ta bayar.
To masha Allah, sai magana Dan Koli.
Sai maganan Fulasema. Maganan Fulasema, na san yadda policyn su yake. Alhamdulillahi, ga Alhaji Kabiru a zaune, mun yi partnership yanzu haka ma ni da Fulasema. Akwai mutum sama da 50 wanda ni na biya 10-10% ɗinsu, kuma sun fara enjoying abun Fulasema. To amma community mu ne abu ne da yake da faɗi, kuma ba mu samu awareness ɗin ma ya yake ba. Yana da kyau a ƙara awareness ɗin ma me Fulasema saboda kowa ya samu ya enjoying ɗinsa. Za ka je ne ka biya percent 10%, gwamnati za ta biya maka 90%. To amma mostly shine yanzu in ka zo wani ma kake gaya masa ga yadda za a yi, zai ga kamar ka zo da wata harka ce da kake so ka cuce shi ko ka zalunce shi. So sai in a hankali mutanenmu in suna fahimta har su gane ma ya abun yake, sai a dinga enjoying. Saboda ai ba da abin da ya fi sauƙi yanzu misali cuta ta kama mutum ta 100,000, a ce ya je ya biya 10,000, an rage masa 90 ɗin. To amma ba za a maka ba, dole sai ka zama registered with Fulasema tukunna za ka enjoying wannan. So in Allah yadda za mu ci gaba da wayarwa da mutane kai. Shi ɗan majalisa mai ci, ni da Kabiru muka zauna, ya ma mutum wurin 250 rijista, wanda na san suna enjoying from various places. To amma abun ne kwata-kwata ake bayarwa. Gwamnatin ba wai za ta iya ma kowa da kowa ba ne a yanzu, amma suna expanding in abun kaɗan-kaɗan ne.
Masha Allah.
To wannan shi ne.
To a kafa sanar da na Facebook Live mun samu sako daga Awal Mai Glass inda ce, "Salam Nazifi Abdullahi, ina muku fata alkhairi da kai da bakonka, kuma ina da kai bakonka da kuma baki na musamman. A gaskiya muna jin daɗin irin wayannan shirye da kuke kawo mana, musamman ma masu faɗakarwa, kuma ina ma honorable fata alkhairi. Idan zaɓe ya zo za mu yi shinkafa da wake da magi da duk abin da ya kamata saboda mu samu manuka iya," in ji Awal Mai Glass. Honorable, inda za mu kulle kenan, idan muka ɗauko wannan bayanin da Awal Mai Glass, mutane da dama suna da irin wannan ra'ayin. Abin a ce a gwamnan APC bai ci zaɓe ba wataƙila, yaya za ka tafi da al'amuranka? Don kowane ɗan majalisa yakan iya cewa saboda ba shi ne da gwamna ba akwai matsaloli, ba zai iya tafi da al'amura ba, baya samun jin daɗin tafi da al'amura saboda ba shi da gwamna, ya zama minority.
To advantage ɗin ka zo a cikin party da goyi da gwamnan ku ya zama ɗaya, advantage ɗin shi ya fi yawa. Amma abin da ya zama na haƙƙi ne, ko a minority kake, duk abin da yake hakkin za a ba kowane ɗan majalisa kai ma za a baka. Amma akwai alfarma da in fatin ku ɗaya da gwamnan ne za ka iya samun ta, wanda shi ɗan fatin wanda ba fatin su ɗaya da gwamna ba zai iya samu ba.
Masu kallo da sauraro, a za mu ɗiga a nan, amma in Allah ya kai mu gobe wataƙila za ku ji mu ɗauke da wani ko kuma wata daga wata jam'iyyar domin tattaunawa irin wannan insha Allah. To amma a madadin ko amma kafin na madadin kowa da kowa, za ku iya kallon mu ta Facebook Live ɗinmu da muka yi wannan abin, za ku iya koma ku kalla.
Sannan kuma muna nan a kafar mu ta sada zumunta duka inda kuke, in Allah ya so da YouTube ɗinmu da sauransu. Haka zalika muna nan a Unity TV a Badar site, ma'ana Badar site a da ke kan tauraron ɗan Adam, za ku iya kallon mu a wannan insha Allah rabbi. A madadin kowa da kowa, musamman wanda suka sada mu da ku da kuma manya-manyan baƙin namu da suka halatta, ma'ana baƙi na musamman da shi kanshi Honorable Dr. Aliyu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Na gode.
Thank you.
Ai ƙoƙari.
Unity.